Akan waɗansu da suke magana akan shi Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, irin mu'amala da yake yi da gwamnati da abin da ya kama da haka. Insha Allahu Rabbi zan yi bayani mai gamsarwa akan waɗannan abubuwa, sannan kuma zan yi raddi ga wannan bawahabi da ake kira Azamfari bisa irin kalaman da ya yi ga shi Maulanmu Sheikh Ibrahim, Maulanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma bari in baku da abin da yake faɗa ku ji.
Wallahi ƙarya kama ƙarya kake yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu Ibrahim. A wali jam. No comri, no kuuɗe, no muyal, Joomiraawo walle. Malam Ibrahim, tokka sese. Tokka sese. Heeyina hoore ma, Modibbo Ibrahim, heeyina hoore ma. Baaba ma, o tampi lallike sunna, e ɓe sunna. Amma a waawata lallike sunna e ɓe sunna. Heeyina hoore ma, a hefti, a nani, Modibbo Ibrahim? Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba. Babanka bai iya ba har ya shekara 100. Kai ma ba za ka iya ba wallahi. Da za ka shekara 1000, wallahi ba za ka iya ba. Kama hutar da kanka kawai. Sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka buɗe baki ka ce ku an haihe ku Muhammadawa. Ahlus sunna an haihe su maƙiya Annabi. Wannan
To alhamdulillahi, wannan raddi ne zan yi, i'tada alaina sanaruddu alaihi bimisli ma i'tada alaina. Azamfari ya ƙetare mana iyaka ta hanyar yadda ya dira akan malaminmu kuma shehunmu kuma kalifanmu kuma abin alfaharinmu. Azamfari, muna so ka gane cewa daga ganin shiri na ni mai ɓaro ta kasan daga yau na yi mubaya'a 100% ga Maulana Sheikh Ibrahim Khalifa Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala, mun yi mubaya'a. Kuma Shehu Dahiru Bauchi yana da 'ya'ya na ruhi mu ne. Kai in an ce 'ya'ya na jinsin ma mu ne, domin muna da alaƙa da shi mai ƙarfi. Wanda wallahi a shirye muke mu da muke tare da Shehu Dahiru Bauchi, muke tare da shi Maulana Shehu Ibrahim, mataimakansa ne. Wannan yaƙin wallahi za mu iya. Kuma Shehu Dahiru Bauchi ba a ga gazawarsa ba, ba a ga kasawarsa ba. Irin yaƙin da ya muku shi ɗaya ne ya yaƙi mutum 1000 ko miliyan kuma ya ci nasara a kanku. To za mu yi maka raddi a adalance, misalin yadda kai mana. Misalin yadda kai mana, in Allah ya so yadda kamar yadda addini ya tanadar, mun daina yin raddi na wuce gona da iri, insha Allah za mu ringa yin raddi na ilimi. To kai ma Modibbo Azamfari, in wala hakkilo min kan wodi magani. Jini da kyau, in wala hakkilo, an kan in wala hakkilo min kan wodi magani. Kuma kai ma babanka bai iya ba, in dai faɗa da ɗariƙa ne, ballantana kai. Modibbo Azamfari, babanka shi ma ya kasa faɗa da ɗariƙa ko faɗa da Shehu Ɗahiru Bauchi, ballantana kai. Ina tunanin kamar irin wannan kalmar ce kai amfani da ita akan Maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi. Ba mu ƙara ba, ba mu rage ba, kuma ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Amma ina so ka sani, malamin ka ma Sheikh Abubakar Muhammad Gumi haka ya tafi ya bar wannan ɗariƙan, kuma kullum shiganta ake. Ko ni yanzu, wallahi al'azim, wallahi al'azim, masu shiga ɗariƙa a hannu suna da yawa, saboda ba aikin riya muke ba. Shi yasa ba dole sai mun rinka ɗauka muna kawo midiya ba. Kullum ɗariƙa gaba take yi, ba baya take ba. To alhamdulillah, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa. Zan ja hankali ga ƴan uwanmu ma'abota ilimi, ma'abota alƙur'ani, ma'abota ɗariƙa. Lallai duk sauran lokacin da za mu yi raddi, kada mu damu da abin da wawaye suke yi daga cikin wahabiyawa, mu ce za mu yi raddi na ƙetare iyaka. A'a. Ai, wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fika, Annabi ce fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi. Idan mutum ya zo ya zage ka, ya kuma aibata ka da abin da baka, Annabi ce kai kar ka aibata shi, kai kar ka zage shi. To mu ci gaba da siffantuwa da tazkiyatun nafsi, mu ci gaba da siffantuwa da wannan ɗariƙar tamu tana koyar da gyaran zuciya ne. In muna da zafi mu zo mu sassauta, mu nuna ma duniya cewa wallahi tallahi mu ba a gina mu akan cin mutuncin al'umma ba. Dalilin da yasa ba za mu bar raddi ba, aya ce ta Alƙur'ani. A cikin Suratul Baqara aya ta 194 Allah ke cewa, Famani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka, to kuma ku ƙetare mai iyaka misalin yadda ya mana. Shi yasa Azzamfari kwatankwacin irin kalaman da ya furta akan maulanmu Khalifa Shehu Ɗahiru Bauchi, shine Khalifa Malam Ibrahim, shi yasa na maimaita kwatankwacin wannan, ba ƙara ba ban rage ba. Kuma wannan shine adalci. Ita kan shi kan shi raddi yana da sharaɗi a cikin ainihin Alƙur'ani. Raddi yana da sharaɗi a addinin Musulunci, kamar yadda malamai suke cewa hadhihi al-ayatu, wannan ayan asalun tana da asali fi jawazil i'tida bi sharaɗaini muhimmaini. Tana da ainihin asali a wurin halaccin in mutum ya ƙetare maka iyaka, kai ma ka dira kanshi ka ƙetare mai iyaka, amma da sharaɗi guda biyu. Na farko malamai suka ce an yakuna raddu bil mithli, ya zama raddin da zaka ma mutum kamar misalin yadda ya maka ne. Shi yasa in Allah ya yarda duk wanda ya mana raddi ba za mu ƙetare mai iyaka ba, za mu mai misalin yadda ya mana in Allah ya yarda, ba tare da cin mutunci ba. Sai malamai suka ce ai la yajuzu lil muta'adda alaihi, bai halatta ba ga wanda aka ƙetare ma iyaka an yazida fi raddi, ya ƙara a cikin raddin da zai yi, au ya tajawaza hududa ma ila bihi, ko ya ƙetare iyakan yadda aka yi mai, kada ka ƙetara. Lizalika qala Allah, saboda haka ne Allah ya ce bi misli ma atada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka kuma ku ƙetare mai misalin yadda ya muku. An fahimta ko? Na biyu suka ce Allah ya kuna raddu zulman, kada raddin da zaka yi ya zama kuma kayi shi dan zalunci. Fa shar'u la yabihul udwana, ita shari'a ba ta halatta ƙetare iyaka. An gane ko? Ibtida'an, dan an maka abu, an fara maka abu, ka zo ka ƙetare iyaka, shari'a ba ta yadda da haka. Bal abaha difa'a, ita shari'a ta halatta ka tunkuɗe abin da aka yi maka. Wa raddal i'tida, sannan ta shar'anta maka ka yi raddi irin ƙetare iyakan da aka yi maka faƙat haka kawai. Walizalika, saboda haka ne qala Allah ta'ala fi mawdu'in akar, Allah ya faɗa a wani wuri, wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Inna Allaha, lalle Allah, la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka. To za mu tsaya duk iyakan inda kuke mana raddi, in Allah ya a wannan iyakan za mu tsaya, ba za mu ƙetare iyaka ba. Malam ya ce ga kuma haramcin yuhramul i'tida, an haramta mutum ya maka raddi ka zo ka ƙetare iyaka wurin yi mai raddi, wannan haramun ne. In ita da shaksun alaika, idan wani mutum ya ƙetare maka iyaka, ya juzu laka an tudafi'a, ya zama wajibi a kanka ka tunkuɗe, ka zo ka kare kanka wannan abin da ya faɗa maka. Wa tarudda alaihi, kai mai raddi bi qadri i'tida'ihi duna ziyadatin, gwargwadon yadda ya maka raddi, amma kaka ƙara. Sai malam ya ce al-afdalu da'iman fal afu, amma abin da yafi kowane lokaci in kaga za ka yi ka afuwa shine kai afuwa. To mu ba za mu yi afuwa ba duk lokacin da mu ka taɓa mu za mu yi maka afuwa, amma in dai ka taɓa malamanmu, iyayenmu, wallahi tallahi la afuwa fi zalika, babu afuwa fi la afuwa fi hadha majal, a wannan majalin babu afuwa. Wala in sabartum lahu khairul lisabirin, haka yake. To zan ambato muku sunayen malamai a cikin tafsiransu wanda suka yi tabbatar da cewa duk wanda kaga ana mai raddi yana ƙetare iyaka jahili ne, bai san maganganun Alƙur'ani ba, sannan bai san maganganun malamai ba. Na farko ka je ka duba Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayan ya ce hadha amrun bil mu'amala bil mithli liman itada alaikum, liman ta'adda alaikum. Yace wannan al'amari ne ta mu'amala da misalin wanda ya ƙetare muku iyaka, min gairi ziyaratin alai, in za ku rama ku rama, amma kar ku ƙara, ku rama. Yani yajuzu lakum an turaddu alaihi bimisli fi'lihi faqat, ya wajaba alaikum an turaddu alaihi, ku yi raddi a gare shi, bimithli fi'lihi faqat, da misalin aiki irin yadda ya muku kawai. Wannan Ibn Kasir ne ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Sannan shi kuma Imam Dabari a ƙarƙashin wannan aya ya ce faman qatalakum faqatiluhu, duk wanda ya yaƙe ku ku yaƙe shi. Ya ce amma wala tujawizu ma fu'ila bikum ko ma fa'ala bikum, kada ku ƙetare yadda ya muku, kada ku ƙetare abin da ya aikata muku. Ai la yajuzu ziyadata ala zalimi, bai halatta baka ƙara akan zaluncin da ya maka, tsaya akan daidai iyakan yadda ya maka. Shi ma Imam al-Qurtubi ba a bar shi a baya ba, a ƙarƙashin wannan aya ya ce fil ayati dalilun ala jawazil qisasi, wannan aya akwai dalili ne a bisa halaccin ramako a maka abu karama. Wa annal i'tida'a, ƙetarewa ga iyaka, inna ma yajuzu ala wajhil mumasala, kawai ya wajaba a bisa ainihin fuskan Misalin yadda aka yi maka ka tsaya nan kar ka wuce. La ala wajhil mutajawaza, ba akan fuskan yadda zaka ƙetare iyaka ba. Saboda duk wanda kaga an mai raddi yana ƙetare iyaka, ya je inda ba nan aka je masa ba, to wannan azzalimi ne ko bai san addini ba. Ai almusawa shine daidaitawa. Sai ya ce sharɗin akwai sharɗi, wa ziyadati zulmun, amma ka ƙara akan yadda aka yi maka zalunci ne. Shi yasa azzamfari ba za mu daɗa maka ba, ba za mu ƙara ba. Kai ma muna ƙara faɗa maka, wallahi babanka ma bai isa ba, mahaifinka ma bai isa ba, dan da ya isa da tuntuni ya ƙarar da ɗariƙar Tijjaniya, ballantana kai azzamfari. Abin da ka faɗa ma maulan mu kenan, kalifan Tijjaniya, kalifan maulan mu Shuɗayar Bauchi, maulan mu Sheikh Alhaji Ibrahim, wanda mun gaya maka tun da kaga mun sa jan abin nan mun zare, mun yi mubaya'a, mun bi wannan tafiya, mun bi, kuma mu ne mataimakansa, muna tare da shi 100%. Wannan kenan. Sannan malami na ƙarshe shine Imamu Sa'adi. Imamu Sa'adi a ƙarƙashin wannan aya shi ma yana faɗa, yana cewa haza min al-adl allazi amara Allah bihi, wannan adalci ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi. Fa innal uqubata idza kanat ala wajhi al-mumasala, yin uquba in ta kasance a bisa fuskan daidaitawa, kanat adalan, to ta kasance adalci ne. Wa in tajawazta, idan ka ƙetara, fa hiya zulmun, wannan zalunci ne. In har ka ƙetara, wannan menene? Wannan zalunci ne. To saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa abin da shi Azamfari ya yi abu ne wanda za mu mai misalin yadda ya yi masa. To saboda haka wallahi ka shirya, in ka shirya mun shirya, ba ma kai ba, dukkan kuwa habiya ku shirya, mu a shirya muke. Tafiya shi ɗaya rubuce ba abin da zai rage wa wannan ɗariƙan. Wallahi ya bar ƴaƴa 80 da wani abu, jikoki kusan 300 da wani abu, wanda dukkan su mahaddata Qur'ani ne, kuma dukkan wanda aka sanya a wannan hanyar, a wannan tafiyan, wallahi zai iya gabatarwa misalin yadda shi ɗaya rubuce ke gabatarwa. Wannan kenan. Sannan magana ta biyu ita ce mutanen da suke korafi, mutanen cikin gidan mu ƴan ɗariƙu da kuma wanda suke wajen ɗariƙu. Maulanmu Shehu Ibrahim Khalifa Shehu Ɗahiru Bauchi yana shiga cikin 'yan siyasa, yana mu'amala da 'yan siyasa. Ai wajibi ne ai mu'amala da 'yan siyasa, wajibi a shiga wajen 'yan siyasa. Maulanmu Shehu Ibrahim, ka shiga cikin 'yan siyasa domin ka shiga cikin 'yan kai mu'amala da su kuma ka anso mana 'yancin mu. In dai kai ɗalibin ilimi ne, ka je ka duba cikin littafin da ake kiran shi Al-Yaqut al-Farida. Gashi Al-Yaqut al-Farida na babban malami da ake kira Sayyidi Muhammad Abdulwahid Muhammad Nazifi, ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori a ɗariƙar Shehu Tijjani. To ka je ka duba faslun fit tahziri min riyasa. Faslun fit tahziri min riyasa, ka je ka duba wannan fasalin, zaka ga inda Shehu Tijjani, almajirin Shehu Tijjani, ba da umarni dan ka je ka rabu da wani ɗan siyasa dan ka kare mutuncin addinin ka, ta yadda kar ka bar wani ya cutar da kai, zalunce ka, ya halatta. Kamar yadda yanzu akwai wani ɗan uwanmu a garin Kano da aka kama shi, aka laƙana mai sharrin cewa wai ya ba almajiran shi umarni sun ƙona masallacin Wahabiyawa. Yau inda babu irin su Maulana Khalifatul Am Maulana Sheikh Ibrahim Khalifan Shehu Dahiru Bauchi, wallahi da ba san yadda za da mutumin nan ba, wallahi da ba zai fito daga hannun azzalumi ba. Amma saboda shiga da mu'amala da 'yan siyasa da mu'amala da ainihin masu kaki a jikinsu, wallahi gashi mun samu alheri, dan uwan nan namu ba a zalunce shi ba, an fito mana da shi. To ga abin da Maulana Shehu Muhammad Nazifi yake cewa: wala taqraban akir riyasata innaha tadufu biha shururu min kulli wijhati, wala tarkanan lika'abi shururi warrada wa firra kama yufarru min usdi bishati. Yace wala taqraban, kada ka kusanta ya aki ar-riyasata, in ya zama idafa kenan, ya kai dan uwan shugabanci, karka ya kai dan uwan shugabanci. In ya zama kuma a'a, akwai wata ya'un shafaffiya a wurin, ya aki arriya, ya kai dan uwana, ka nisanta shugabanci, domin ita shugabanci inna ita ta duba tana kewaya ne biha da ita a shururu sharrika min kulli wijhati, ta kowane ɓangare. Shi yasa mu kaga shehunan mu da malaman ba su suka shiga harkar shugabanci ko siyasa ba, sun ja baya, ba su cika yi ba. Amma kuma dan baka yi ba a ce kuma karkara ba 'yan siyasan dan kiyaye mutuncin addinin ka ba. An fahimta ko? Sai ce falatar nan, kada ka karkata lika'abati sharri, ga ka'abar sharri. In an ce ka'abar sharri, ita siyasa wata irin wuri ce da kowa da sharri ke kewaye ta, da sharri ke zagaye ta, shi aka kira, shi yasa shi wai ambace ta da ka'abati sharri. An fahimta ko? Warrada da halaka, wa firra, ka gudu, kama yufarru, kamar yadda ake gujewa, min usdin, na daga zakoka, bishati, wanda suke cikin sarƙaƙiya, in an gansu ake gudu. To kai ma ka guje daga abin da ya shafa harka Ta siyasa, ma'ana ka zama kai dole sai ka zama ka shiga cikin harkar siyasan, ka fito ka nema takara misali. An fahimta ko? Sai ya ce wa irinta ma'ana fa'ikan, idan kana son ma'ana mai zarcewa, sai ya ce fa'adif akan, ka ainihin jingina akan ɗin nan ilaiha zuwa gare ta, wa zakiran, ka mai da shi namiji, da ma'ir wannan da ma'ir na gaibati na wanda baya nan, maimakon ka ce ya aka ya akin riyasata, sai ka ce wala taqraban akan riyasati innahu, sai ka ce ya dufu bihi shururu min kulli wijhati. In kai ka karanta da ainihin damiri na mace yayi, in kuma kana so ka mai da shi mudafa ne, wala taqraban akin riyasata, kada ka zama dan uwan, wala taqraban akan riyasati, kada ka zama dan uwan shugabanci. An fahimta ko? Wannan kenan. To sai Shehu yake gaya mana wa siwa ma iza bihi istajarta min al'aza. To in kaga kuwa zaka shiga, mun zo mahallin shahid, sai dai in zaka in an yadda ka shiga siyasa, in ya zama zaka kana so ka kuɓutar da kanka daga cutar jarta, kuma bayan abin da ka nemi tsira da shi min al'azana daga cutarwa. Idan wani ka tabbatar da cewa akwai wata ƙungiya wacce in baka shiga siyasa ba, in baka je wurin gwamnati ba, in ba kasance tare da ainihin yan gwamnati ba, su za su iya kutsarwa a san yadda za a cutar da addinin ka, to wannan babu laifi, za ka iya shiga harkar siyasa. Wannan dalilin ne yasa maulanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi yake shiga harkar siyasa. Umarni ne a cikin littattafan malaman mu, babu laifi, saboda me? In baka shiga ba za a iya cutar da kai, to babu laifi an ce za ka iya shiga harkar siyasa. Wannan dalili ne yasa ko ga mu muke magana akan harkar siyasa, kuma muke ƙoƙarin shiga harkar siyasa. Kuma wannan dalili ne yasa maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi shi ma yake shiga harkar siyasa, ba dan ya nemi abin duniya ba. Me zai nema? Mahaifin shi mai kuɗi ne, suna da rufin asirin nan, me zai nema? Ba abin da zai nema. Yana shiga ne saboda kar a cutar da ɗariƙan nan tamu wallahi, amma ba dan ya je nema wani abu a wurin 'yan siyasa ba. An fahimta ko? Min al'aza Abubakarin istajara bibni dugunnati, kamar yadda Abu haka ba ina garin nan wallahi ba za a kore ka ba. To kaga inda duk da Ibnu Dugunna kafiri ne, inda Abubakar baya mu'amala da wannan shugaban, da wannan wanda yake cikin harkan gwamnatin ƙasa wannan lokaci, ta ya zai samu tsirin cutarwar da za a mai? Saboda an Abubakar, sai na Abubakar ya zo yana bayyana kiran sallah a fili, aka kore shi a garin Makka. To idan maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ya je ya shiga cikin 'yan siyasa, ba ya shiga cikin 'yan siyasa ba ne dan ya nemi wani abu a wurin su, ya shiga cikin 'yan siyasa ne dan ya kare mana mutuncin mu ta ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. Shine sai Malam Nazifi yake cewa wa qad raja al-islamu waqti kama ba da, sai ya ce tatarras min ri'a bi aqwa mijannati. Sai ya ce wa qad raja al-islamu, haƙiƙa musulunci zai dawo wakati a wannan lokacin kama ba da, kamar yadda ya fara kenan. Innal islam bada'a garibun wa sayudu gariba. An fahimta ko? To shine yake cewa tatarras, ya kai batijjani, kayi garkuwa minar ri'a daga shugabanni, bi aqwa majannati, da mafi ƙarfin garkuwa. Ashe yau idan baka shiga harkan siyasa, ya zama wani abu ya taso na matsala, kuma kana jagora a cikin addini, a cikin tafiyar ka, ta yaya zai ka samu wanda zai baka mafaka a wannan? Yanzu muna kallo dai me ya jawo Wahabiyawa, duk da suke minority ba su da yawa, me ya jawo Lawal Tirayo, me ya ci mutuncin manzon Allah, aka kasa yi mai komai a Najeriya? Saboda ƴan uwanshi suna jikin gwamnati, suna jikin gwamnati. Yau inda ba su da alaka da gwamnati, da tuntun an murƙushe shi an wuce an gama. To haka kazalika mu kanmu shugabanninmu, jagororinmu, idan har ba sa shiga cikin gwamnati ana ɗasawa da su, to akwai abin da suna ji suna kallo, wallahi za a ci gaba da take mu. Saboda haka muna kira zuwa gare ka Khalifan Tijjaniya na Afirka gabaki ɗaya, Maulana Shehu Ibrahim Sahibul Khairati, ka ci gaba da shiga cikin gwamnatin ka, ka ci gaba da ƙoƙari akan ƙoƙarin da kake. Mu dai mun yi mubaya'a, wallahi gashi ma kun gani, duk mai gani ya gani, wallahi gashi ku gani wannan jarrawan da jan hulan, to wallahi mun yi mubaya'a, kan mu ƙasa mun yi mubaya'a sam'an wada'a. Ko muna kira ga dukkanin almajirai, muna kira ga dukkanin ainihin ƴaƴa na Shehu Ɗahiru Bauchi, ku yi biyayya. Akwai wani karin maganan Hausa, wasu suna cewa Larabawa kai, wasu suna cewa hadisi ne, amma ba hadisi ba ne, shine al-akbaru min al-ikwati bi manzilatil ab, babba daga cikin ƴan uwa yana matsayin uba. Eh, wannan karin magana ce, yana cikin wasu littattafai na hadisi, amma ba hadisi ba ne, bai inganta ba. An fahimta ko? To ya zama Maulana Sheikh Ibrahim, mun ga dai kun ga dai yadda ya ma mahaifin shi biya, ya rabu da mahaifin shi lafiya. Kuma matsayin ku na kanne muna kira zuwa gare ku, ku zama masu biyayya a gare shi, ku Ku zama mai masu sallamawa a gare shi, kuma ku zama masu ainihin kaskantar da kanku a gare shi. Yadda ya samu albarka, kuma za ku samu albarkacin shi, tunda yayan ku ne, ya riga ku kasancewa tare da Shehu Ɗahiru, kuma ya riga ku ainihin sanin wa Shehu Ɗahiru, kuma ya hidimta wa Shehu Ɗahiru Bauchi zahiri da baɗini, duniya ta gani. To saboda haka wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Azamfari. Mun maka ne almu'amala mislun bi mislin, shine muka yi maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.